'Yan uwana masu yankan farce ya kamata su waye. Wannan harka da ake yin ta tun iyaye da kakanni, a ƙulla almakashi uku huɗu a cikin hankicin ba zai kai labari ba, ya kamata a canja. Eh, ya kamata dukkan 'yan uwana masu yankan farce nazarci cewa rayuwa ta juya. Lokacin da ba keke mun riski ƙalubale kala kala, muna da kwastoma a nesa, in mun ce yana da buƙatar mu dole sai dai a haƙura, sakamakon ƙafa ba za ta biya lokacin da ake da buƙata ba. Na yi yankan farce a university a Wudil, sannan na zauna a Azare, na kuma zauna a cikin garin Bauchi State. Ina da aure, ina da iyali, ina da 'ya'ya biyu. Ƙaramar sana'a ana raina ta, amma majoratin ta tafi babba rufin asiri. Sabida wani zai ga yana samun dubu ɗarinsa 70, 80, yana ganin kamar kai da kake yankan farce ya fi ka. To amma idan za a tsaya a ƙididdige a lissafa a watan nan, to kai wannan ɗarin kana iya samun ta ma a kwana 20 ko kwana 19. Sakamakon mutum yana zuwa yana aiki naira 60,000, 50,000, 40,000, 100,000. To mu muna ganin idan mun ce za mu iya wannan gaskiya akan yadda muke yin aikin mu, to mun koma baya.